Hankali zai je har ƙarshe, har ya rabu da kai baki ɗaya. Allah samu gani. Annabi ya ce fattul qur'ana fa innahu yujaddidu al-iman. Yawan karatun qur'ani yana ƙarfafa imani a zuciyar mutum. Kuma ce faqra'ul qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Dan uwa musulmi, albaraka fil qur'an, albaraka fil qur'an. Kuma musulmi dole ya kasance kana da wuridi. Wuridi dan uwa musulmi cikin dare ya kasance kullum kana da wani kason da kake karanta. Ko da rashin lafiya ta hana ka baka samu kai wannan ba, malam, ka maimaita shi. Kadda ka bar wannan ba, ka lazamta ma kanka. Shi rayuwa ba ta yiwuwa ba tare da tsari ba malam. Dole ka tsara ma kanka rayuwarka malam. An ba haka ba za ka yi nadama ɗan uwa musulmi. Ya kasance kana da kurrasa wanda rayuwarka duk a tsare take malam, dan saboda takunka a kirge ke malam. Da ka taka na ƙarshen kurin katsam za ka ji ka a cikin kabari. Duk ƙoƙarinka ga addini malam, wallahi takunka yana ƙare za ka ji kanka a kabari. Da haka kai hattara ɗan uwa musulmi, hatta lumfashinka a ƙididdige yake malam. To dole kadda ka bar rayuwarka kurin kara zube malam. Dole ka tsara rayuwarka ɗan uwa musulmi, a wannan awan ga abin da zan yi, a wannan awan ga abin da zan yi. In wannan ya kubce maka ɗan uwa, ka lazanta ma kanka sai na maimaita shi, sai na maimaita shi ɗan uwa musulmi. A haka ake cin ribar rayuwa. Amma ka bar rayuwarka kurin kara zube ba tsari, yanzu bayan isha yau ka je ka ce na je wannan fadar, gobe ka ce bari na je darasi, jibi ka ce bari na yi wannan, to rayuwarka haka za ta je malam, fanko asara kawai ɗan uwa musulmi. Amma in ka ɗau misalin idan ka samu kurrasa ko kaye ɗan uwa musulmi, ka tsara rayuwarka ta yini ko ta wata guda, ka gudanar da haka ɗin ɗan uwa musulmi, inda gaske kake Allah zai sa maka albarka a ciki. Allah zai sa maka albarka a ciki, ka ci ribar rayuwarka ɗan uwa musulmi. Haka ake cin ribar rayuwa. Amma kurin in ka bar kanka haka sake, to ɗan uwa musulmi, galibi lamarinka ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah sa mu gane. قال الله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Kaga wannan ayar ta karantar da mu haƙiƙanin imani. Allah ce lam na'murhum, bayi da al'umma ba mu umurce su ba illa liya'budu Allah, illa mi dan su kadaita Allah. Me yasa aka samar da su? Dan su kadaita Allah subhanahu wataala ta fuskar mi bauta. Mabauta akwai bauta na zuciya, akwai bauta mi na furuci na baki. Kaga wannan gabar ta ƙunshi alqawl bil lisan, la ilaha illallah muhammadar rasulullah, ibada ce kuma kawai ha ibada ce. Zaka zauna dan uwa musulmi ka kama sunan Allah, ibada ce. Zaka tashi ka kama sunan Allah, ibada ce malam. Dole mu kada Allah ta wannan fuskar, illa liya'budu. Wal ibada akwai qalbiyya, kudurce na zuciya ba, mahabbatullah, ƙaunar Allah, ikhlas, yi dan Allah ba dan ka burge ba. Ha dukkan su dan al khawf, tsoron Allah, duk ibadu ne na zuciya. Akwai kuma ibadu na furuci na baki, ko ba haka ba? Kamar su la ilaha illallah, karatun alquran da makamancin su. Wa yuqimu sala, wannan ayyuka na gaban gangan jiki. Wannan ayan ta ƙunshi mi mafhumul iman inda man? Inda Ahlus sunna wal jama'a. Haka ya kamata mu fahimci al-iman yanda Qur'ani ya karanta dan wa musulmi. Duk fahimtar da ta ci karo da wannan ayar dan wa azubar da ita, ba daidai ba ne malam. An gane? Kada wani ya zo ya ce maka shi imani gaskata ta zuciya, wani ya ce maka furuci na baki, wani ya ce maka aiki na gaban gangan jiki malam. Duk waɗannan ababa su da alaka da imani. An gane? Al-iman yanda aya nan ta kunsa dan wa musulmi, wannan shine mafhumul iman inda man? Ahlus sunna wal jama'a. Ya kasance qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa bil janan wal amal bil arkan, wal amal bil arkan. Allah ƙarshe ce wa zalika dinul qayyima. Wannan shine mai haqiqatul iman, wannan shine mai addini nagari wanda yake akan daidai. Allah samu gani. Malaka faja'ala ibadallah wa ikhlasul qalbi. Malam ya ce faja'ala ibadallah wa ikhlasul qalbi, ya sanya bautar Allah, an gane, ta kasu gida biyu, akwai mi kudirci na zuciya, akwai furuci na mi na baki, kuma ikhlasi ayyuka na mi zuciya. Wa iqamas sala wa ita'iz zaka, Tsayi da sallah da bayar da zakka, kulluhu min ad-din. An gane? Dukkaninsu min musammal iman. An gane? Dole malam sai wannan sinadaran guda uku suka haɗu za su haifar da mi? Mafhumul iman inda ahli sunna wal jama'a. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: al imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Bid'un wa sab'una shu'ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani akwai tushe, akwai reshe malam. An gane? Akwai tushe, akwai reshe. A tushen, idan mutum ya rasa tushe zai haramta maka shiga aljanna, amma reshen baya haramta ma shiga aljanna, amma yana rage matsayin mutum a gidan aljanna. An gane? Rasa reshe daga cikin rassan imani yana rage matsayin mutum a gidan aljanna, amma rasa tushen yana haramta ma mutum aljanna baki ɗaya. An gane? To da haka imani ma'ana tushe ne da reshe masu ɗimbin yawa. Annabi ce sun kai 70 da ‘yan kai. Ma'ana tushen imani, annabi ce shine inganta la ilaha illallah. Wa adnaha, rassan imani ɗan uwa musulmi, imaqatul adha ana tariq, kawar da datti wanda yake cutar da musulmi. An gane? Kamar kaya da kwalba da makamancinsu, da duk dai abin da zai cutar da musulmi, kawar da shi yana daga cikin mi? Rashin imani. Kula da irin wannan ayyukan, ɗan uwa musulmi, reshe daga cikin rassan imani. Allah sa mu gane. Malam ya ce faja'al al-qawla wal amal min al-iman. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alakanta mi? Alqawl, furuci na baki, da aiki na gaban gangan jiki da imani, dan ya nuna maka waɗannan sanadaran su ne suka haɗu suka haifar da mi? Da imani. Ma'ana furuci na baki da ƙudurci na mi? Na zuciya, da aiki na gaban gangan jiki. Wannan shine haqiqatul iman. Wa qala ta'ala: fazadatuhum imana. Kaga inda ahlus sunna al-iman yazid, gurin ahlul bid'a la yazid wa la yanqus. Imani abu ɗaya ne. Suka ce da imanin Abubakar da naka duk ɗaya ne, kuma wannan kuskure ne. Al-iman inda ahlus sunna yatafawat. An gane? Imanin manzon Allah daban yake da imaninka. Imanin Abubakar da ya fi mi? Ya ɗara imaninka, ya ɗara imanin musulmin duk duniya ma. An gane? Da haka a gurin ahlus sunna wal jama'a al-iman yatafawat. An gane? Al-iman yatafawat, ba ɗai yake ba. Amma Murji'a da wasu tarkacen suka ce al-iman abu ɗai ne ma, da naka da na Abubakar duk ɗai ne ma. In ya zo ya zo ne baki ɗaya, in ya tafi ya tafi ne baki ɗaya. La yazid wa la yanqus. Kuma haka kuskure da fahimta ce wanda ta ci karo da Qur'ani. A gun ahlus sunna imani yana karuwa a ƙarƙashin mi? Yawaita da'a, yana rage. Duk abin da ya karɓi mi? Na'am, ƙari yana karɓar mi? Rage. Da Allah ce fazadathum imanan, kenan mi? Duk abin da ya karɓi ƙari yana karɓar mi? Rage. Kenan imani yana ƙaruwa, yana ragewa. Wannan shine aqidar ahlus sunna wal.